Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Kyaftin Ibrahim Traore ya jaddada ƙudurin 'yantar da Afirka daga mulkin mallaka. A wani jawabi da ya gabatar ga matasa a birnin Ouagadougou na ƙasar Burkina Faso, Kyaftin Ibrahim Traore ya sake nanata muradinsa na 'yantar da nahiyar Afirka daga tsarin mallakar ƙasashen waje. Cikin jawabin ya jaddada cewa lokaci ya yi da 'ya'yan ƙasa za su ɗaga murya, su ɗauki nauyi domin ganin Afirka ta koma gida ga al'ummarta. Ya ƙara da cewa Afirka na da dukkan albarkatu da ƙarfin da ake buƙata, amma matsalar ita ce dogaro da waje da kuma rinjayar da ƙasashen da suka ci gajiyar albarkatu a baya. Don haka yana kira da muƙabala da kafa Afirka mai 'yanci da kai ɗaya. Jawabin nasa ya sami karɓuwa a sassan ƙasashen Afirka, inda matasa da dama suka yaba wa ƙarfin tunani da hangen nesan da ya bayyana wajen jagorantar sulhu da haɗin kan ƙasashen Sahel. Da suke fassara wannan jawabi, wasu sun yi fatan cewa wannan tafiya za ta haifar da sabon salo na mulki da bunƙasa ga nahiyar. Sai dai masu sukar gwamnati suna jaddada cewa ko da yake jawabin na tartsatsin ƙarfi ne, amma rashin ɗorewar tsaro da matsalolin tattalin arziki sun rage zaɓaɓɓun abubuwa da matasa ke kalla kafin su yi wa Traore tsammani.
In ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.